Su kaya sai ka samu kuɗi, ko 'yan Indiya su ba kaya. To duk irin waɗannan kana harka da su, kana so su buɗa maka, su sakan maka dukiya, to in ka riƙe wuridin ƙuliya kana yi kamar yadda muka yi bayani a baya, to mutum zai samu fatahinsu a wajen. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da kasancewa da ku a shirye-shiryenmu na fa'idodin Annahjul Hamid. To komai yana da farko yana da ƙarshe, gashi muna 28 ga watan Ramadan. Ubangiji ya karɓi ibadunmu, Ubangiji ya nuna mana shekaru masu zuwa cikin aminci da imani da luɗufi da arziki da wadata da lafiya da soyayyar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abinda aka gabatar a cikin wannan gidauniya ta Annahjul Hamid a wannan azumi, Allah ta'ala ya saka wa kowa da alkhairi, Allah ya biya buƙatu, tun da ga hidiman shinkafa, taliya da aka raba da kuma kunu da aka yi na tsawon wannan kwanaki, da gudanarwar tafsiri da sahur ɗin daren saba'a wa ishirun duka. Allah ya karɓa ya maimaita mana yadda muka roƙi Allah muka ce wannan shekara za mu Allah ya ninka mana fiye da abin da muka yi shekarar da ta wuce. Shekara mai zuwa ma Allah ka ninka mana, wanda duk ya ba da ɗaya Allah ka ninka masa miliyan. Eh, Allah ka ninka mana baki ɗaya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To sallar da muke tafe da ita a wannan rana ta 28 ga watan Ramadan, sallar raka'a shida ce. Raka'a shida, sallama uku. Raka'a shida, sallama uku. Me ake karantawa bayan kowace raka'a? Abin da ake karantawa bayan kowace raka'a shine ana karanta ƙul huwallahu ƙafa 20. Bayan kowace raka'a za a karanta ƙul huwallahu ƙafa 20. Eh, haka za a yi ta. To ai ba yawa, nafila raka'a shida ce. Eh, ba za ta yi wahala ba. So insha Allah kuma za a ga ijaba. Sallar za ta zama mai ƙarfin ijaba ce. Za ka iya niyyantar duk buƙatunka kafin ka tada sallar. Yauwa, in ka tada, ka tada niyyar buƙatunka, saboda wannan adadin ƙul huwallahun da za a karanta a sallar zai ba da wani haske na ruhin ijaba. To bayan an idar, sunan Allah za a karanta ya Rahimu ya Rahimu ƙafa 100. Shi sunan Allah Rahimu adadinsa a hisabi ra'i 200, a tara da ha'i 8, a tara da ya 10, a tara da mimi 40, 258 ne shi, wato ya Rahimu kenan 258. So shi ma dai suna ne na biyan buƙata. In mutum yana da wata buƙata, to zai iya yin wannan babban adadin, ba lallai a zama ɗaya ba, sai ya yi shi 258,000. Ba lallai a zama ɗaya ba, ko da dubu goma goma ne kana yi, ko kuma dai yadda ya samu har ka haɗa adadin da niyyar buƙatarka, buƙata za ta biya in Allah ya yarda. Allah ya datar da mu. Ma'assalam.